أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu fi fi'lihim zalika, shin sun amince ga aikatawa shirkin nan? Allah an ta tiyahum, Allah ta tiyahum gashiyatun, su zan wato azaba mai rufe su ba ta zo musu. Sun amince azaba mai rufe ba za ta zo musu ba cikin duniya, nikimatan daga shahun na azabillahi, na azaba Ubangiji. Aw ta tiyahum sa'atu, ko sa'a tashin kiyama ta zo musu bagatan bisa ga auke, wa hum la yash'uruna, ba san lokacin zakuwar ta ba. Wato lokacin da mutum ke yin wannan, shin ya amince Allah ba zai mai azaba ba a wannan lokaci, ko kuma ya ƙyale shi har ya mutu ya tashi wuta da wannan? In mutum bai amince ba, to wa kamata ki komo ga abin da Allah ya ce shi gwargwadon iyawarsa. Allah bai azama kai abin da bai iya ƙarfin ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin nan saɓani na asali azaba ne. In musulmi sun ka saba ga asali, sai musiba ta ba ta zo. Wato kenan sabawa ga asali ita ce aqida. Wannan ya karbo daga wannan, wannan ya karbo daga wannan, kenan abin da sun ka aiki da shi ba iri guda ba, da wuri guda sun karbo shi ba. Kun gane ko? Tilas ne sai an samu tauhidul risala kamar yadda ake samun tauhidul abin nan uluhiyya. To ci gaba. Kul.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
To kuma ka ce ma mutane, wato aka ce ma annabi ce ma mutane, hadhihi sabili, wannan ita a hanya ta kira zuwa ga Allah a bauta masa shi kadai. Shi ya ce ad'u ila, ina kira zuwa ga Allah, addinin Allah, ala basiratin, bisa ga hujja. Kuma duk abin da yake baka iya ga hujja shi kenan ya zo shi a ƙarya. Duk abin da kai don me kake yi? Don Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Ana wa man tabani, shi a hanya ta ni, in ji annabi. Wa man tabani, haka nan duk wanda ya bi ni da kira zuwa ga addini, tilas ne shi kira mutane ga abin da adda hujja. Wa subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah daga shirki. Wa ma ana min mushrikin, ni ban cikin masu hada wani da Allah. Ai min jumlat sabil, li anna tabarri min al mushrikin alladhina yattabi'una al khurafat, domin mutum ya barranta daga kafirai.
ما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون.
To kuma da ya ci gaba da taƙidi da gaskiya gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah wato Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, ba mu aika ba gabanin ku face maza. Wannan ya tabbatar da cewa annabawa wa manzanni duka maza ne, manzanni masu kiran wani ga addini duka maza ne. Ga annabawa an kai khilafa. Kun fahimta ko? La mala'ika, wato waɗanda an kai ko ba mala'iku ba ne, sai dai a aiko mala'iku zuwa ga mutane don zuwa ga annabawa. Wa yubhamu min hadha aina, ana fahimta daga wannan annal anbiya rijalun la nisa'un, annabawa maza ne ba mata ba, ko kuma rusul maza ne. Kun gane ko? Fal mar'atu la takunu nabiyya, wato mace ba ta zama annabi. Kun fahimta ko? Min ahlil qura, kuma mutane wato sharadin annabawa su zanka milallu, saboda ka babu ba kauye cikin su. Ai al amsar ba amsar ba, amsar wato mutanen kauye, ba mutanen kauye, mutanen birni ne. Li'annahum a'lam bi a'lam da sun yi ilimi bi khilaf al buwadi, banda mutanen kauye, mutanen kauye kowa ilimi sai ga hankalin su sama da ni da fa'in, wato dan da fa'in wa jahilin da siyasatin nasu, kuma sun jahilci yadda ake zama da mutane, saboda haka sai ka ji ya ta zage zage.
To wani na hayu hamu anna Yaquba laysa min ahli badr, daga wannan kuma ake gane wai Yaquba bai ba kauye ba ne, in dai kawai ya tirata daga gari zuwa can. Wa inna man taqala min ma ahli ya tirata tare da iyalin sa ba'du, wato bayan haka nan ilal badr zuwa ga kauye, kama ta kaddamar bayani alai, kamar yadda an kai bayani cikin baya ko. Afalam yasiru fil ardi, to sannan su mutane waɗanda an ka aiki annabi zuwa gare su ba ana a takidin don a tabbatar da annabi gaskiya ba ne. To su mutane da sun kaci gaskata annabi wanda an ka aiko annabi Muhammad zuwa gare su ba su yi tafiya ba cikin ƙasa, wato min ahli makkata wa ma haula, wanda su da zan da gehen su ba su yi tafiya cikin ƙasa ba. Fa yanzuru, su yi bibi sai kana aqibatul ladina min qabl, su ga yadda ƙarshen waɗanda an gabanin su suke, waɗanda yake sun ki an aika musu manzanni sun ki gaskata, an halaka su, ba su yi ba, ba sai suka gano ba. Ai akhir amrin, ba su ga ƙarshen al'amarin waɗanda waɗancan mutane suka ba min ihlaki na halaka su wa bi takdibihim rusulan, kuma da sun kaita annabawan su, wannan abu ya jawo musu laifi da azaba. Wala darul akhirah, sannan gidan lahira samun aljanna, khairun ya fi alladhina taqaw, waɗanda sun kabi abin da Allah ya ce, domin abin da aka kawa bin umarnin Allah, wato aiki da muqtala awamirihi wa nahyihi, wato mutum ya aiki kamar yadda umarnin Allah ko hanin sai hukunta shi, ake ce mata kawa. Afala taqilun, ba ku hankali ya ku mu'minai, ya ku mutanen annabi, fa tu'minu, ku imani. Fala yagurrakum tamadi ayyamukum, kada dadewa kwanukan ku ya ruɗe ku ce ba za mu mutu ba. Fa inna man qablakum min al-umam al-mukazziba, waɗanda an gabanin ku na al'ummomi masu ƙaryatawa ga annabawa, kuma hidu ai musu jinkiri kuma an halaka su, saboda kada jinkiri ya ruɗe ku. To ci gaba.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Wato al'ummomin da gabanin ku an aiko manzanni sun ka karyata, an kai musu jinkiri, hatta ya zata asa rusulu, har lokacin da manzanni sun ka ɗebe tsammani ya cewa mutanen nan ba za su yi imani ba. Wazannu, sannan al'ummar su sun kai zaton annan karku dubu, wato abin da an ka taho musu da shi ƙarya ne. Wato annabawa sun taho sun wa al'umma gargaɗi, an ka daɗe har sun ka ɗebe tsammanin ba za a kama su da azaba ba. Su kuma mutane sun ka ce kai, abin da sun faɗa ƙarya ne, yau shekara kaza suna yi. Wato abin da aka faɗa musu na wa'adi ƙarya ne, nan na cewa za a taimaki annabawa, na a taimaki annabawa. Ai zannu yarji'u ila rusuli, wato shi abin nan kenan, zanna yana yiwa ya koma ga manzanni. Ai ana rusul anna takdibal umami lahum sabitun, suna zaton ƙaryata wannan da waɗannan suka yi musu zai tabbata da dole ma tara nusran, domin an daɗe ba taimako bai taho na halaka su ba. Za su ce to Allah ya ba su haka nan sai ke so da su. To ana cikin haka nan jawabin na sunna sai taimakon mu ya zo musu. Wannan jiya wannan shawo mun ka kadda wanda muke so da tsarkuwa. Wala yurad ba'suna, amma ba a hana azaban mu an alqawmil mujrimin, daga mutane masu laifi. Duk waɗanda sun ka ci gaba suna yin laifi har azaba ta zo musu, to ba mai iya hana azaban nan. Kun fahimta ko? To ci gaba.
لقد كان
To Allah ya tabbatar da imani da mutane.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To sai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, lalle akwai abin kula ga masu hankula cikin kissar annabawan da na gabata, manzannin da na gabata. In mutum ya karanta su kamar yadda Qur'ani ya bayyana, to akwai abin kula wanda yake zai zan abin hujja da mutum su imani ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, shi Qur'ani ba hira ce wanda ake kakawa a faɗa a ɗora dariya ba.
Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, amma gaskatawar abin da aka gabanin sa ne na annabawa da littattafan waɗanda an ka zo da su. Wa tafsila kulli shay'in, kuma ya ƙara akan su da bayyana wa komai wanda ake buƙata gare shi na hukunci, ya bayyana shi daki daki. Wa hudan, kuma shirya ne daga bata, wa rahmatan, kuma rahama ne li qaumin yu'minuna, ga mutane waɗanda yake suna imani. Khusu da zikra, an keɓance masu imani da ambata, lin tifa'ihim bihi, domin su za su yi amfani da shi, duna gairihim, banda wasu. Hadha ahsan misalin da sura, wannan shine mahi cikar, mahi kyawun cika ga sura allati bada'at bi tilka al-ayati in ayati kitab al-mubin. Wato da farko ta fara da cewa waɗannan ayoyin littafi ne mai bayyanawa. Inna anzalna qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, mun saukar da shi littafi na larabci, wato abin da ko za ku yi hankali. Ba da shi ta fara ba. Wa haka ma ma kana hadisi ne sannan ta cika, wato ba hadisi ne na labari wanda aka sakawa ba, walakin kun tasdiqan ladhi bayna yadayhi, amma gaskatawa abin da an gabane shi ne. Wa tafsila kulli shay'in, bayani ne ga dukan komai, wa hudan, kuma shirya ne, wa rahmatun, da rahama, amma li qaumin yu'minun. Kun ga kenan abin da ta fara da shi ta kare. Fa innaha azbata risalatu Muhammadin, ta tabbatar da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ibtida'an, to farko an ce ta Qur'anan arabiyya, wacce samu kuma ƙarshe kuma ta tabbatar da annabcin Annabi, wa risalatu man qabla, kuma ta tabbatar da akwai annabawa manzanni, min rusul, daga manzanni su Yaqub, kamar Yaqub wa Yusuf. Wa anna al-fawaid mustanbidan, kuma ta tabbatar da fa'idodi waɗanda an ka hitar daga wannan hukunce hukunce, wato kuma kistocin nan da an ka abin fa'idodin nan da an ka samo daga Yesu, hudan, shirya ne, wa rahmatu, kuma rahama ne lin nasu, ga mutane, ila yawmin qiyamah, zuwa ranar kiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To ya fara da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim ra. Waɗannan haruffa Allah ɗaya san abin da yake nufi da su, kamar yadda ake cewa abbreviation. Wato Allah ya nufi ya san yadda yake nufi da su. Sannan kuma takararin da sun kai cikin sura sun fi kowace sauran an abin haruffa. Tilka ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin littafi, wato Qur'ani. Wal ilafatu bi ma'ana na ayoyi kenan daga littafi. Wallazi unzila ilayka ya kitab ilayka min rabbika, wato abin nan da an ka saukar zuwa gare ka daga wajen Ubangijinka, alhaqu, shi a gaskiya. Wato abin da an ka saukar daga Ubangijinka shi a gaskiya kenan, sauran abubuwa ba gaskiya ba ne. Walakin aksara nasu, amma mahi yawan mutane su ne kafirai, la yu'minuna, ba su imani, bi annahu min indillahi, cewa wato shi Qur'ani daga wajen Allah ne ta alama da sun sarki. To ci gaba.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu alladhi rafa'a samawati, Allah ne wanda ya ɗaukaka sammai bi gairi amadin tarawnaha, ba da wani fiffike wanda kuke gani ba. Ku diba wato abin da menene ya tangale abin nan sammai da ƙasa, menene ya tangale rana da wata ya hana su haɗa, ya tangale abin nan duniya ya hana su haɗawa ko sauran taurari wani bai faɗa cikin wani ba. Kun fahimta ko abin da imad Wato amad da yawa guda imad cikin shuniya kamar irin wannan na masallaci. Wa huwa al-uswana, wato ba da ginshiƙai ba. Kuma sawa al'arshi, sannan Ubangiji ya daidaita akan al'arshi bayan ya halitta sammai da ƙasa. Thumma huna li mujarrid al'adati, wato abin nan ba yayi wannan sannan ya koma wannan ba, la lissafi ba rana nufin wato sai da yayi wannan sannan ya koma akan al'arshi ba. لأن الاستواء على العرش غير مرتب على رفع السماوات, domin komawa ga ya daidaita ga sama ba sai da an kai sammai da ƙasa sannan aka yi shi ba. Wato sai dai Allah ya daidaita akan al'arshi istiwa ya liqu bihi, dace an kan daidaita wadda ta dace da shi. Mu ba mu san yadda ya daidaita ba, domin Ubangiji ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Saboda haka yadda ya faɗi yadda yake haka yake, amma yaya muke iya ganewa ba mu iyawa, sai mu ce yadda ya dace da shi. Wasa ƙarshen kawal kamara, kuma Allah ya hore rana ko da yake tana ba ku amfani, don abin da aka hore muku wanda yake na ba ku amfani, ku diba hasken da ake ba ku, da an ce sai mun biya lantarkin na rana. Wal kamar kuma ya hore wata ko da yake yana gudana yana ba ku haske kuma yana ba ku abin nan lissafin kwanuka da watanni. Kullum ya jari da ajalin musamma, dukan waɗannan da kowane sai yana gudana cikin falakinsa da ajalin musamman har zuwa ga lokaci wanda an ka ambata wanda za su kare. Yudabbiru al'amra, Allah kuma na shiryawa al'amari, ya qadi amra mulki, kina hukuntawar al'amarin mulkinsa. Yufasil al-ayat, kuma yana bayyana wa ayoyi daki daki gwargwadon ikonsa, waɗannan ayoyi masu nuni zuwa ga ikonsa. La'allakum ayyuhal mukallafuna bi liqa'i rabbikum tuqinun, kila ku ya ku waɗanda aka azama aiki na ibada, wato za ku yaƙini ilmi tabbatacce ga gamuwa da ubangijin ku, na cewa za a tayar da ku ku haɗu da ubangijin ku. Allah ya shirya waɗannan abubuwa don ku daidai su, ku san wanda ya wannan shiri to lalle akwai shi kuma za ku haɗu da shi, tun da ya ce za ku haɗu da shi. Kun gane? To ci gaba.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To Allah dai huwa alladhi madda al-ardha, shine ya da ƙasa, ai basadaha ila ma la yudraku muntahaha, wato ya shimfiɗa ta har mutum in ya diba bai iya tsinta iyakarta. Bi an ja'alaha hajman aziman, ya sanya ta jiki babba, la ya qawl basara la muntahaha, wato gani bai iya aukuwa ya ce ga iyakar ta. Waja'ala fiha rawasiya, Allah ya sanya duwatsu cikin ta, ai jibalan duwatsu sahabi tabbatattu tumsuka waɗanda za su riƙe ta anil inqirad, wato ba za ta yi garfin abin nan motsi ba, dan an yi ko da an yi kuma abin nan gini akai ba zai motsi ba. Wa anharan, sannan ya gudanar da abin nan koguna ciki. Wa min kulli samarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn, sannan daga nau'ukan ƴaƴan itace, daga kowane ƴaƴan itace ya sanya nau'i biyu, zawjayn ithnayn, biyu, abin nan miji da mata. Kowane irin tsiri kun ka gani akwai miji da mata, akwai namiji akwai mace cikin su. A sai dai in banda dabino, kowane da miji da mata cikin ice guda. Kun fahimta ko? Miji da sa dare ya rufe rana, ko kuma rana ta rufe dare. Ay yasurun nahar bil layl, yana rufewar rana da dare. Wa daw an nahari yasuru an yusaru bihi zulmatul layl, sannan hasken rana shi kuma a rufe duhun dare da shi. Illa anna al ansaba bil layl, wato ya rufe rana da dare, an ya kuna kowane zaki, wato dare shi ke rufewa, wato hasken rana tafiya yake yi.
Wa addahu fi tada'if al-ayat, ya kidanya wannan tafiyar dare da ruhewar dare da ruhewar rana cikin ayoyi a sufuliya na ƙasa, domin dare da rana nan ƙasa ake ganin su, da mutum ya hau can sama zai ganin rana. Akwai wani lokaci da muna komowa daga umra tare da Sardauna, Allah ya kanshi, sai masu jirgi suka ce muna mu sha ruwa, rana ta faɗi. Mun ce ba za mu sha ruwa muna ganin rana haka. Shi kenan sai da mun abin da mun ka sauka a Kano, ga rana muna gani, amma da saukan mu Kano sai muka iske rana har wajen abin da ƙarfe 8 ta wuce, an yi duhu, an yi hakan da ita. Kan sama ba a gani, domin abin nan ana gani nan a inuwar duniya ne shi kusa duhun nan. Inda ta kare, in ta juya kamar kafa koko yanzu ya fuskanci abin nan, yanzu bayan kai na nan wanda annan bai gani fitilan nan. Kun gane ko? To ina ne wa addahu tala'i fil ayati sufliya wa in kana ta'alluqu bil ayati al-ulawiyya, ko da yake wato inda ya ratayu ga ayoyi na sama, don rana da wata duk sama suke. Wato wannan zahirin bi itibari anna zuhurahu fil ardi, wato da an kan jingina shi ga ƙasa domin bayyana shi ga ƙasa yake, a ko da yake asalin su daga sama ne. Inna fi dalika al-mazkur, wato ga wannan abu da an ka ambata da ayatu akwai ayoyi da dilalatun ala wahdaniyati, waɗanda ke nuni ga kadaita Ubangiji ta'ala. Amma ga wa liqaumin yatafakkarun, ga mutane waɗanda ke yin tunani fi sun illahi, ga aikin Allah. Wa yastadilluna bis sun'ati ala sani, fi dalili na cewa duk mai sana'a, duk sana'a tana nuna akwai wanda ya yi ta. Duk inda kaga agogo akwai wani maƙerin da ya yi ko injiniya wanda ya yi. Wa bi sauri al musabbib, ko kuma kaga kai dalili ga abin da an kai bisa ga sababin da ya yi sa. Kun gane, kamar kaga ana gini kace lalle akwai maginin da ke yi. Wal fikru, ba an ce ga mutane masu tunani ba, asali daga fikir ne, tunani. Huwa tasarruful qalbi, shine zuciya ta dora tunani, wato ta dora abin nan tasarrufi fi talabil ashiya, ga neman abubuwa, neman sanin abubuwa shine tunani. Wa qila quwwatun mutarqatun lil ilmi ila al ma'lum, ko kuma wani ƙarfi ne wanda yake zai sa abin nan zai sa ilmi zuwa ga abin sani din, ilimin da a cikin ranka ya kai shi ga abin da ba ka sani. Wa tafakkur jari'an tilkal quwwa, tunanin gudanar da wannan ƙarfi, yaya kake san abu haka gane shi? Ba tunani ake ta yi ba, zuciya ke gudanar da shi, amma kuma inda ake rubuta shi cikin ƙwaƙwalwa. Zuciya na gudana tana yin tufaka nan tufaka nan, sannan ana rubuta cikin ƙwaƙwalwa. Bi haka da nazari a albargwadon yadda hankali ke bibi kuma. Ina hankalin yake ba wanda ya sani, ina tunanin yake an ce yana cikin zuciya. Kwakwalwa fa ita fa don ta zauna can, yaya ake ana ɗauka abubuwa ana kai mata can, tana kamar rikodin. Wa zalika lil insan dun haywan, wannan kuma tunani ga mutum yake kawai banda dabba ba ta tunani. Wa yuqalu la yumkin illa fi ma yumkinu an takuna lahu sura fil qalbi, kuma shi tunani ba za ka iya yin sa ba sai abin da yake yana da wani abu wanda ke cikin zuciyarka kafin surar shi, sannan ka gina akan wani abu da ka sani zuwa ga wani abu wanda baka sani ba. Wani hada ruya, don haka an karwaito tafakkaru fi ala illahi, ku yi tunani cikin ni'imomin Allah, wala ta tafakkaru fi Allah, amma shi Allah kansa kada ku yi tunani yaya yake, don babu wata sura wadda za ta nuna ma yadda yake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kun fahimta ko? Idillahu munazzahun an yusufa bi suratin, domin Allah an tsarkake shi ba iya sifanta shi da wata sura, saboda haka ba ka iya tunani gare shi, sai dai ka yi tunani ga sifar abin nan, ka yi tunani ga abin da ya yi ka ce akwai shi, shi kenan ka gama. To.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقي بماء
Gaba dai yana jan hankalinmu game da ayoyi na ƙasa. Ya ce wasu arli qida'un, cikin ƙasa akwai guntu guntu na nau'in ƙasa. Kaga wannan fara, wannan baka, wannan kaza, wannan rawaya, mutajawira kun ga su masu maƙwabtaka da juna, mutalafiqatun. Famin ha tayyibun, daga ciki akwai wanda yake an shuka ciyawa, abin nan, shuka ta hito mai kyawu. Wa sabit, sannan akwai ƙasar gishiri wadda ke ko an shuka ba ya hita. Wa qalilur rihi, da wanda yake in an shuka abin nan yana yiwa ya fito, amma ba zai abin nan bai da abin nan bai da kuzarin shuka. Wa kasiru, da wanda yake mai abin nan danshi sosai. Wa huwa min dalail qudrati, wannan duka yana daga cikin abin nan hujjojin wato ikon Allah. Dan me bai sa ƙasa ta zama nau'i guda ba? Kun fahimta ko? Wajen nasu, sannan da gonaki, basati da gonaki, wato itace, min anabin, wasu inabi, wa zar'in, sannan da shuka. Kun gane ko? Kazalika, dan ne wannan ya zan inabi, dan ne wannan ya zan gero, dan ne wannan ya zan dawa? Duk kasa guda, ruwa guda. Wani filin, wato sannan da dabinnai, tunwani, wanda yake masu kama da juna. Wa hiya na salatu dabinnai yajma'uha aslun wahid, wanda yake asalin su guda, domin dabinnai ma in ka diba daban-daban ne. Ko dawa ba ka ɗauko irin dawa, abin manoma sun san irin dawa ba a samu kamar abin nan fara, kaura, jawa. To haka nan da binnai suke wajen nau'i 70 a akwai. Wata shakkuli furuɗa da nau'i nau'i na rakunsu ta abin nan asalin al'alwan da laununuka daban-daban, wannan ko wajen ɗan ɗari, wannan wannan mutawassili, ko wani daban-daban. Wa ala balin sannan muna dubi da buƙatar su akan sashe da ci ma wannan ya yi wannan daɗi. Wato fannin na huɗu wanda an mai daɗi wa hanin da bayani. Wa huwa min dalail qudrati, wannan duka yana daga cikin abubuwan da ke nuna wa ikon Ubangiji ta'ala madaukakin sarki. Inna fi zalika al-mazkur, ga wannan abu da an ka ambata, la ayati, akwai ayoyi, li qaumin ya'qilun, ga mutane waɗanda ke hankali, yatadabbaruna, waɗanda ke bi aiki da hankalin su kula, wa yas'amiluna kulan fi aiki da hankulan su, bi tafakkur fiya da shi da fi tunani gare su. Haka hada bil aqli, ya keɓance wannan yake da hankali. Wal awwal bi tafakkur, amma na farko na dare da rana an kace ga mutane ya tafakkaru. لأن الاستدلال باختلاف النهار أسهل, domin ka gawo mutum shi gane bambancin dare da rana da sauƙi, ko hawa na iya ganewa. Kun fahimta ko? Wali anna tafakkur fi shay'i sababu ta'aqquli, kuma wato tunani ga abu ai sai ka gane shi, sannan bayan haka nan ka ci gaba da tunani. Amma wato wannan mai ɗaci, wannan mai yami, wannan wawa bai iya tunanin wannan sai ya fa hankali. Wa sabab muqaddamu al musabbab, kuma sababi ana gabatar da shi akan abin da za a sabba, sai hankali ya jawo sannan ba ka za a yi tunani. Wa na sabata qadimu tafakkuri ala ta'aqquli, saboda ka ce ta yi tunani sannan ba ka nan hankali ya zo. Wa ba'da an zakara al-adillat al-mujiba lil iman, bayan ambaci dalilai masu wajabtawa ga iman bi qadar bi qudratin ga ikon Allah alal ba'th, wato wannan zai nuna kenan tunda Allah ya waɗannan a ce yana iya tayar da mu bayan mutuwa zuwa ga tashin kiyama. Wasu murar kufar ala takadibi, kuma ya faɗi dogewar kafirai da waɗannan ayoyi duka ya nuna ba su da hankali, sun ci gaba suna karyatawa. Qala Allah ta'ala mudiban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma annabi ga magana zuwa annabi wala in wata ajab.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
To duk waɗannan abubuwa da an ka ambata masu nuna ikon Ubangiji, in ba su imani mutane ba za su imani ba. To wa in ta'adawi, har in kai mamaki wato ya Muhammad, min takdibil kufar laka, na ƙaryatawa da kafirai ke yi ma in ke yi ma annaka kunta mustahiran bainahum mawsufan inda, ko da yake kamin annabi ya zan annabi cikin shekarun nan 40 na farko ya zan shahararre wurin su da gaskiya, inda duk an ka ambaci Muhammad sai sun ce amin.
Wato da gaskiya wal amana da amana. Wa ma aka tare da abin da tare da kai kuma al'adillati da hujjoji al-qadi'ati wanda yake yankaku. Falaysa takalibu yajin duk da haka wato abin mamaki kai mamakin ƙaryatawa da sun kai ba abin mamaki ba ne. Abin da an mamaki fa ajabun qaulun, abin da an mamaki kan maganar su, wato su masu musun tashin kiyama ni ke maganar su ai idan kunna turaban ai na fi khalqin jadid, shi in mun ka mutu mun ka zan turbaya za mu koma cikin wata halitta sabuwa, wannan shi abin mamaki. لأن القادر على إنشاء الخلق domin halitta ta farko wane ne yayi daga ina an kai ta? Mai iko ga halitta ta farko wa ma taqaddama ala ghairi misalin kuma da abin da ya gabata ba da ya koya ga kowa ba, qadirun ala i'adati mai iko ne ga mayar da su bayan abin mutuwa. Kun fahimta ko? Yanzu kuna cewa ina za a tare mu daga rubabbin abin nan dudugun kasusuwa, to daga ya halitta ka abin nan a to kami ne ban kasa ba ya an yau an ka ɗebi kasa a to na farko ya wuya wanda ya imani da na farko don zai imani da na biyu. Wato kenan har in ka yi mamaki ga waɗancan ba sai abin mamaki ba, abin mamaki wannan na biyu. To in ci gaba.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To su waɗanda ba su yarda nan ba wanda ya kamata a yi mamakin al'amarinsu, ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, waɗannan su ne suka kafirta da ubangijinsu. Wa ulaika la dalal fi a'naqihim ba anaqihim ba, waɗannan akwai kukumma cikin wuyoyinsu. Wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, abukan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne cikin wuta har abada. Ajabun aina istihza'uhum bi isti'jalil azab kuma wane eh wato abin nan ko aya ta shidda ko kuma abin domin an ce abin nan nan da biyar 45 ko 40 da abin nan. To ci gaba.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Ajabun aidan kuma abin da abin mamaki kuma istihza'uhum bi istihza'il azab, izgilin su na cewa azaba ta zo da wuri wuri, wannan shi abin mamakin shine wai sajiluna ka sayyi'ati, suna neman kar suna cewa ka zaro musu ka gagoto musu da sayyi'ati da azaba qabla al-hasanati gabanin rahama ta zo musu, ana ce musu suna cewa haka nan, wannan abin mamaki ne. Wa qad khala min qablihim masulat al-hali musallai ya sun gabata gabanin su jam'ul musulati bi wazni sumrati ay uqubatu azabobin amsalin mutane irin su ne mukazzibin da masu karyatawa. Afala ya tabiruna da dan ba su kula da su. Wa inna rabbaka la zu maghfiratin nas, kuma duk da haka ubangijin ka mai yawan gafara ne, mai amma abucin gafara ne ga mutane ala zulmin game da zaluncin su, ko da yake suna nan suna zalunci kuma yana nan ya ta gafartawa. Wa illa in ba don rahama Ubangiji ba don gafara shi ba, lam yatruk ala zahriha dabbatin, da bai bar wata dabba akan ban kasa ba. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, kuma lalle ubangijin ka mai tsananin azaba ne ga wanda ya saba masa. Wa adabun aidan talabuhum al-aya, ci gaba.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Kuma abin mamaki gare su wato su ce a kawo musu wata aya, wata mu'jiza ko karama.
Sai abin mamaki. Wa yaqulu alladhina kafaru, waɗanda na kafirta suna cewa laula unzila alaihi ayatun, dami ba saukan mu Muhammad wata aya wa min rabbi daga ubangijinsa, kamar yadda an ka ba Musa sanda da hannu wannan kasa, ko kuma yadda an ka ba Salih raquma, dan me shi ba ba shi da inda shi manzo ne? Qala ta'ala, sai Allah ta inna ma anta munzirun, kai mai gargaɗi ne kawai, ba ka ibakuwa da aya sai Allah ya kawo ta. Kun fahimta ko? Ay mufawwifan al-kafirin, kai mai tsoratar da kafirai ne. Wa laysa alayka ityanun bil ayati, ba zakkuwa da aya ba aikin ka ba ne. Wala bima yaktaruhun, hakko da abin da suke nema duka ba aikin ka ba ne, wannan aikin Allah ne. Wa li kulli qaumin had, kowane mutane suna da mai shiryar da su, nabiyin yad'un, suna da annabi wanda ke kiran su ila rabbin, zuwa ga ubangijin su. Kowane kuma ana ba su abin da ya dace da su. Wato inda ake amfani da ayoyi tun in lokacin da mutane hankalin su kaɗan ne, amma wanda yake suna da hankali a yi musu magana wadda ba su iya abin nan, wadda ba su iya yin kamar ta shi abin nan shine aya babba. To ci gaba.
الله